Abu na biyu, jawazu as-sujudi ala ha'ilin min thawbin wa ghairihi inda al-hajati ilayhi. Ashe ya halatta mutum yayi sujuda akan wani kyalle ko akan wani sutura ko akan wata darduma ko akan wani abu lokacin da mutum yake da buƙata zuwa ga haka. Min harrin, imari sabida tsananin zafi, wa bardin, ko tsananin sanyi ga ƙasashe ko yankunan duniya da suke da tsananin sanyi, wa shaukin, ko kuma sabida tsoron ƙaya, ko ka yi ƙiyasin ƙaya ko ka yi ƙiyasin wato irin kwalba, duk wasu dai particles wanda za su iya jiwa mutum ciwo. To idan kana tsoron samuwarsu a waje, to ya halatta sai ka yi sujuda akan wani abu, wa nahwi dhalika, da abin da yayi kama da wannan. Abu na uku, wa ba'dul ulama, akwai daga cikin malamai, fassala fi sujudi ala al-ha'ili faqal, ya ba da clarification kan hukuncin yin sujuda akan wani abu kamar kyalle ko riga ko kafet ko wani abu makamancin wannan. Yake cewa in kana munfasilan ala musalli kasajjadati wa nahwiha jaza lahu ko jaza walau bila hajatin. Idan ya zamanto abinda zaka yi sujuda akan sa munfasil ne, wato ba yana a jikinka ba ne, abinda yana separate, kamar darduma, kamar kafet na masallaci da abin da ya kama da wannan, to wannan ya halatta ba tare da karhanci ba. Kenan kamar kafet da ake sawa a masallaci, kamar idan za ka yi sallah akan kafet ɗinka ko sajjada ɗinka, ko kuma za ka yi sallah akan wani abu, kwali ne a matsayinka na ba ke sallah akan kwali, ɗan kasuwa da tuzuru ba, a ka ji tsoron Allah, ko ba gaskiya ba? A to isbillahi wani rabul ba haka ba ne. Yawwa, ka tambayi yayyanmu da sauransu su baka labari mana. Ga wani tuzuri can na raddi, wai suna da sallaya. To idan misali mutum zai yi sujuda ne akan abin da yake separate, duka irin wayannan abubuwan babu laifi, ko da wato ba karhanci, ba makaruhi ba ne. Wa in kana muttasilan bihi, wato ka ɗarfi a thawbihi ko ka ɗarafi thawbihi. Ku sanya wanda ke da sharhi ya wasalce wannan wurin. Wa in kana muttasilan bihi ka ɗarafi thawbihi, amma idan abin da za ka yi sujuda a kansa yana jikinka ne, kamar gefen rigarka ko gefen suturarka, fa yukrahu, to wannan makaruhi ne, illa ma'al hajati, sai idan akwai buƙatuwa zuwa ga haka. Ka zo za ka yi sallah ba akan kafet ba ne, ba akan sallaya ba ne, ba akan duk wani abu ba ne. To kuma kana buƙatar ka ɗora goshinka akan wani abu wanda zai zama tsakanin ko ya sha makance goshinka da ƙasa. To wannan makaruhi ne sai idan akwai tsananin buƙata zuwa ga haka. Idan babu buƙata to kayi makaruhi. Domin me yasa aka rabe tsakanin wanda zai yi sujuda akan abin da yake daban, wato rabe ba a jikinsa yake ba, da wanda zai yi sujuda akan abin da yake jikinsa? Wanda zai yi sujuda akan abin da ke jikinsa ya fi samun ɗaukar hankali, hankalinsa ya fi ɗaukuwa. Domin in zai yi sujuda din sai ya ja me? Sai ya ja rigar ya ɗora sannan ya yi sujuda. Amma wanda dama kafet ɗin yana ƙasa, abin sallah ɗin yana ƙasa, ai ba ma ta shi yake ba ko? Ina fatar an fahimta. To amma saboda flexibility na musulunci, ko da a ce sutura ɗinka ne, idan akwai buƙata, misali akwai tsananin zafin rana, Ko akwai ƙaya, ko akwai yiwuwar wani abu ya iya ji maka ciwo a goshinka, to a nan wurin ya halatta, babu karhanci. Ina fatar an fahimta. Me yasa aka ce in an ce babu karhanci? To abin da kai kwata-kwata baya da wani matsala, bai da wani tasiri, bai da wani mummunan tasiri. Amma idan an ce akwai karhanci, ba haka aka so ba kenan, da baka yi ba da ka fi samun lada. An gane? Shine wa in kana muttasilan bihi. Amma idan abin da zaka yi, idan abin da mai sallah zai yi sujuda a kansa yana a jikinsa ne, ka ɗarafi. Abin da yasa nace a wasilce, ɗaraf shine gefe.